Wanda arna na duniya suka gani a kasan Qatar, sanda suka yi nadamar ba da wanga dama a je a buga World Cup na 2020 na 2022 a cikin kasan Qatar. Wallahi sun yi nadama. FIFA sun yi nadama saboda sun mai da wannan wata hanya da za su gurbata addini, hanya da za su samu su lalata musu akida. Sai ashe dama ne da mutanen kasan Qatar suka samu za su yi tallan addinin musulunci. An samu dama. An yi shekara 4 ana gine-ginen ainihin mai stadium inda za a yi ƙwallon kafa. Ashe da aka daɗe ana gyara, ana fama, ana kwaskwarima, ana designing ayoyi da hadisai ne daga airport har zuwa stadium da zaka shiga. Shi yasa da turawa suka shigo suka kalla wai me ke faruwa ne. In ka sauka airport, ayan alqur'ani, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, amma a wurin Allah akramakum indallahi atqakum. Kamin a kai can ga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ina ya rikice da aya da hadisi. Yanzu kai baka gani arnan da aka musuluntar da su ba, saboda yawansu ba ya sayar da mutum ɗaya a bashi kalmar shahada. Jama'a ne aka sayar da su, ana lakkana musu kalmar shahada, ana shiga musulunci. Iza jaa nasrullahi wal fata wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Mu in kana gira wai garinka ya ci gasar ya zo da kofin, mu a wurin mu fahimtar da muka yi addinin musulunci ya doki ka.